Gwamnatin mulkin soji a Jamhuriyar Nijar ta sanar da cewa za a gudanar da taron ƙasa na kwanaki 5 daga ranar 15 zuwa 19 ga wannan wata na Fabrairu da muke ciki. Ɗaya daga cikin muhimman batutuwan da ake tsammanin taron zai mayar da hankali a kai shine tsayar da lokaci da za a mayar da mulki ga farar hula bayan sama da shekara ɗaya da rabi na mulkin soji ƙarƙashin Janar Abdurrahman Tchiani. Shin yaya 'yan Nijar ke kallon wannan taro? Kuma me yasa ake cece kuce a kan shi a kan rashin gayyatar wasu ɓangarori? Ta yaya taron zai ɗinke rarrabuwar kawuna ta siyasa da ke tsakanin al'ummar Nijar? Wasu daga cikin muhimman batutuwan da shirin Gaskiyar Magana na wannan lokacin zai tattauna a kai. Kuma mun gayyato muku Alhaji Ismail Muhammad na ƙungiyar Debu Citoyen mai goyon bayan gwamnatin soji. Kazalika akwai Chaibu Chalumbo mai fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya ɗan Nijar da yanzu haka ke zaune a ƙasar Faransa. Malamai, barkanku da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
Assalamu alaikum.
Barka ka dai. Barka ka dai, masha Allah.
Yawa, barkanmu.
Muna godiya.
Yawa, Malam Sama'ila Muhammad, idan na fara da kai a matsayinka na mai goyon bayan wannan gwamnati ta soji, shin ya kake kallon wannan taro da aka kira?
Eh, kamar yadda kuka sani, wannan taro da shugaban ƙasa ya kira taro ne wanda 'yan Nijar suna jiran shi lokaci da dama. Kuma wannan taro da shugaban ƙasa ya kira ya nuna lalle shugaban ƙasa abinda ake nuhi na a samu duka 'yan ƙasa su za mu su zamna wuri guda su tattauna saman matsalolin da ƙasar Nijar take ciki, saman abun da ya kamata a yi, sannan wannan mulki na soja za a kuma ɗiba mishi lokacin da za shi ayyuka. Saboda kamar menene, ƙasar Nijar ƙasa ce wadda ta shiga ha'ula'i, ƙasa ce wadda ta jima cikin matsala, wadda 'yan siyasa ɓata gari suka gurɓatar da tsaro, suka sa mu ƙasa cikin talauci, suna babake da handama da dukiyar jama'a. 'Yan siyasa sun ɓata ƙasar Nijar yadda ba ku sa tamaha. Don shi ne wannan taro da shugaban ƙasa ya kira 'yan Nijar da tsohin shugabannin ƙasa da 'yan fararen hula da wasu ma 'yan siyasa da komi da komi, aka ce za a zo a zamna a tsawon kwana 5, za a tattaunawa a ga wace hayya ce ya kamata a ɗoka a aza ƙasar Nijar samanta, kuma wadda idan aka yi wannan aiki su sojojin gwamnati na CNSP za su yi amana da abin da 'yan Nijar suka ce suke so da abin da 'yan Nijar suka tsara musu da shi za su aiki.
Malam Ismail, ban katse maka hanzari ba, ka ce taro ne da aka gayyaci kowa da kowa. Amma kaman bayanan da muke samu na nuni da cewa akwai wasu shugabannin jam'iyyun siyasa da ba a gayyace su zaman wannan taron ba.
Eh. Me shi wannan taro ai ba a duk ɗan Nijar yana da haƙƙi ya zamna cikin wannan taro. Ba za a iya gayyata kowa ba. Yau ku sani ƙasarmu abin da gare mu parti politik, ƙungiyoyi
Ka yanzun nan kafin yanzun nan ka ce an gayyaci kowa da kowa.
mai ƙungiya na parti politik ma da ake gare mu a cikin ƙasar Nijar sun hi 120 da wani abu. Ba za a iya gayyata kowa ba. An yi abin da ya kamata, duk waɗanda aka sa tamaha su ne waɗanda suke iya ba da ra'ayinsu, suke iya fafataka don su samu Nijar ta samu hayya ta ci gaba. An kiraye su kuma kowa an kira Alhaji Mamman Usman, tsohon shugaban ƙasar Nijar, an kira Salou Djibo, kuma kowa ya san da waɗannan cikin 'yan adawa suke da gwamnatin da ta shuɗe wadda ta Bazoum Muhammad. Kenan an kira tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou. Kowa da kowa da 'yan wararen hula da sarakan gargajiya da malamai da 'yan lakol da matasa, babu wanda ba a kira ba wannan taro. Kenan wannan taro ya sa kowa da kowa, sai in mutum ya so ya hudda kanshi.
To shikenan, zan sake dawowa gare ka.
Masha Allah.
Chaibu Chalumbo, idan na dawo gare ka, menene a naka tunanin kake gani a kan wannan taron?
Assalamu
Ya kake kallon wannan taro kai?
Bari mu ta 'yan Damagaram, ita dole tun daga Larabar da ake gane ta in tana da kyau ko ba ta da kyau. Wannan taro ban na tsammanin cewa zai haifa ma Nijar ko zai iya kawo wani sauyi daga halin tagayyara cikin kunci da aka jefa talakawa tun da wannan sojoji suka karɓi mulki da ƙarin tuwo tare da amana aminansu 'yan siyasa wanda kowa ya san su suka jefa ƙasa cikin wani halin haulayi. Fi sabilillah, ya kaka za a yi taro na sauya ma Nijar alƙibla, tattalo da tattalin arziki, magance tsaro, a ce an ware wani ɓangare, musamman ma mutane da ba sa ra'ayin wannan gwamnatin ta haramtacciya ta kama karya. Kun gani, tun da ku gani malaman addinin musulunci, dattawan Nijar ba a ba su jagoranci ba, kusan akwai biye ƙasar kadago. Ku duba ku gani malaman jami'o'i na Nijar, alƙalai, lauyoyi, kai in ba ku duk wani masu masana na ƙasa, a ba su kujera guda ɗaya zuwa biyu, a ɗauki mutane 'yan amsa kuwa banza.
Amma Chalimbo, waɗannan mutane da kake bayani a kansu, wannan taro ya ƙunshi sarakunan gargajiya da shugabannin al'umma.
Wato wanda za su gane.
Ana cewa su ne ma za su zauna su tattauna da mutane, su rubuta rahoto kuma su miƙa wa gwamnati. Amma yanzu kana cewa gwamnatin nan ta keɓe bata gayyaci waɗannan mutane ba.
Hajiya Binta, a cikin mutum 670 da wani abu da aka ɗauka, in ku ɗauki kaso ko duba ku gani, duk yawancin wanda aka ɗauka 'yan koran wannan sojojin ne, 'yan amsa kowa banza, wanda za su je su bi abin da wannan sojoji suka tsara a can Villa Combo. Kowa wannan batu ba ɓoyayye ba ne ba, saboda ba a zalunci, ba a can amana a zamna lafiya. Tuni aka ware ganin rabuwan kanu tsakanin su, saboda ƙungiyoyi da dama na kwadago, na farar hula, na masu kare ɗincin ɗan adam suka ce sun baranta kansu daga wannan taro. Ma akwai gidagidan 'yan siyasar Niger da ma tsohon shugaban ƙasa da suka ce ba sa halartar taro saboda ana so a musu shigo-shigo ba zuri. Babu haske ko guda a cikin wannan abun. An yi abun ne saboda
Amma Chalimbo, su wane ne kai tunanin gani a wannan taron da baka gansu ba? Sunayen su wane ne kake tunanin da za ka so ka gansu an zauna da su?
A yanzu a Niger, duka Niger, in ko ɗauki ƙungiyar NLC International mai yaƙi da canci da rashawa, sun ce ba su zuwa taron. In ko ɗauki kansu lauyoyi sun ce ba su halarta wannan taron. Ku ɗauka ku gani malaman addini a ce an ba su kujera ba ta wuce ɗaya biyu ba. Ƙaƙa za a zo a ce za a sauya ma Nijar alƙibla, a keɓe mutane masu daraja, masu ilimi, wanda suka san Nijar, suka yi karatu, suke da ilimin, suke da abun hoɗi, a zo a gani. A ɗauko wasu wanda su an san cewa 'yan siyasa ne suka rikita su koma 'yan farar hula, wato an da kan shamu, a ce su za su wakilci talakawa. Tun bari muku tuni, tun da muka san cewa wannan abun akwai wata maƙarƙashiya, tun da aka tun wurin ɗaukan ma wakilan an ware 'yan karkara wanda su suke da matsaloli su musu katutu, aka ɗauko 'yan birni wanda an san su ne wanda ake iya sauya ma ra'ayi da sauƙi, aka ɗauko su a kawo su domin su wakilta mutane. Kowa ya sani cewa ba a yi adalci wajen ɗaukan wakilai ba. Kuma wannan abun ku ɗauka ku gani, abu da aka ce za a yi shi a wata a kwana 30, wata guda ake ganin ya yi kaɗan, a maido shi a ɗauka a kwana 4. Shi ne taron kanshi a cikin sati guda aka ce za a shirya taron wannan. In akwai haske, a tunanina za a tattaro mutane a yi shawara, a ba mutane dama su zaɓi wakilansu kamar da ake zaɓe domin a zo a yi lacca. Kai kalan ku ne.
Amma baka ganin wannan zai ɗauki wani dogon lokaci? Zan sake dawowa gare ka, Chalimbo. Yanzu bari mu je ga Ismail Muhammad. Malam Ismail, ana ganin Janar Tchiani ya shirya wannan taro ne don kansa ba wai don ƙasa ba.
Malama Binta.
Saboda taron shine zai share mishi fage ya tuɓe kakin soji ya kuma tsaya takara a matsayin farar hula. Mecece gaskiyar magana?
Wannan kusan zato ne, kuma a matsayin musulmi zato haramun ne ko da ya zama gaskiya. Kuma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, abu iya sanin da muka sani, abu guda Abdulrahman Tchiani yake so ya shi ne ceci ƙasar Nijar. Kuma ƙasar Nijar an fara cetonta tun da muka kori Faransa, muka kori Turawa da 'yan amsa shatan Turawa. Abin da nake so jama'a su sani, shugaba Abdurrahman Tchiani ɗan Nijar ne kuma wanda ya bage muna ciwon zuciya da ke gare mu na wannan ƙasar Faransa da take juyawa da shugabanninmu kamar ɗan masa, kamar dai ana da huwar masa ko ana wani aiki da a yadda ake so a yi da su na shekara yika. Yau wannan zarge-zarge da suke yi, a'a, ba a kira 'yan ƙungiyar siyasa ba, deja dukkan ƙungiyoyi na parti politik 'yan siyasa Nijar an soke activities. An kira mutane da dama saboda an san da sun yi zama tsohin ministori, sun yi gwagwarmaya cikin ƙasa, sun san ƙasan, sun san matsalolin ƙasan. Kenan wannan magana na cewa wannan taron ba zai aikata wani abu ba, wannan mu ba mu raida da shi. Wannan taron insha Allah idan aka yi shi zai aihuwa ɗiya mai idanu, kuma su tsaya su gani. Shugaba Tchiani bai zo ba don ya zauna saman iko, dan shi na ya kira mutane, yana iya ya ci gaba da iko saboda 'yan ƙasa suna baya gare shi, muna mara mishi baya, kuma ya yi abin da mutane ba su yi ba. Mutanen nan su suka kana tsaro suka ba su ƙasa. Mutanen nan su suka sa tsaro ya gurɓace. Mutanen nan duk halin da muke cikin ƙasar Nijar su suka samu ciki, da talauci da rashin aiki. Yau abin da nake so ku sani, gwamnatin Nijar mutum nawa suke aiki a ƙarƙashinta? Mutum ka ɗauka ma'aikatan gwamnati 64,000 da wasu abu tun shekara ta 2022. Har yau ba a kai 80,000 ba. Cikin miliyon mutum miliyon.
To zan sake dawowa gare ka, Chalimbo, ka ji batun da Malam Ismaila yake yi. Tun da farko,
Da rashawa ko naina duk ɗan siyasar Nijar bai da bakin magana wani cewa.
Chalimbo, tun bayan da Malam Ismail, zan sake dawowa gare ka.
Na gode.
Chalimbo, tun bayan da Janar Tchiani ya karɓe iko daga hannun halastacciyar gwamnatin farar hula, ya faɗa cewa zai mayar da Nijar a ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya. Ba ka ganin kamar wannan taron ƙoƙari ne na cika alkawari da Tchiani ke shirin yi?
Bon, ni a matsayina na musulmi ko mai tauhidi ina mushi kyakkyawan zaton cewa a matsayinsa na latijo zai iya cika wani alkawari da ya ɗauka. Saboda tun da fari ma da CEDEAO ta tura manzanninta ya ce shi iya so a bashi kawai ya yi guntuwar transition ko gwamnatin ƙwaya saboda a samu statue na chef d'etat. Amma ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara 10 da ɗan yatsu. Kuma an ce lokaci alkali za mu gani za a yi taron wannan. Abu da ya kamata ku gane cewa na huɗu wata magana da ban tambaye ni ba, su wane ne suka tattauna a Congo. Kowa ya san cewa wannan sojoji saka su aka yi suka wannan juyin mulkin saboda wani muradu na cimma burika na kan wani ɗan siyasa daban wanda an san da cewa yawanci wannan wanda suke ta kuma baki suke kare sojojin nan, an san cewa suna aiki ne ga wannan ɗan siyasa da yake goyon bayan wannan aika.
Chalimbo, baka gani wannan kamar zargi ne kake yi? Su sojojin nan da suka karɓe iko sun ce cin hanci da rashawa ya yi wa gwamnatin Nijar katutu da kuma matsalar tsaro.
Tunda kuka ƙungiya mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta ce ba za ta halarta taron nan ba, kenan ya nuna cewa wannan sojoji sun fi kowa iya cin hanci da rashawa a ƙasar Nijar. Zan ba ku wani misali na ɗan kaɗan. Wannan taron shan shayi ne za a je a yi, kan ma ku kai nesa. Saboda wanda aka sanya gaba su zamto wanda za su shirya taron kansu. Su da wannan 'yan siyasa da suka kai shekara 30 suna ma Nijar zamba da cikin aminci. Wanda suke ma talaka takulkulo, suke kwakulan Nijar, suke wasa da dukiya al'umma. Ba abin kirki za a aiwatar ba. Ga wani ban yi mamaki ba da shi abokina wanda tare muka gurmaye ƙungiyar kwadago ta ɗaliban Nijar, shi Malam Ismaila, wanda tare muka aiki tare da shi, mutum da ba shakka ina mushi ta zaton cewa da zuciya guda ke tare da sojojin wannan. Amma shi ya sani cewa wasu muradun kansu ne suke bi saboda kawai inda mai yayi can bakin sa ke karkata.
Kar ku yi mamakin cewa za a yi taron wannan ma a watse wani bai tofa baki albarkacin bakin shi ba. Misali guda zan baki, a kwana 4 wani kundi ase kundin ko arwalla an mishi a karanta shi ma mutane su gane me ake ni da kundin, barantana mutane a ba su dama su yi muhawara su waɗi son ransu ya suke kallon fasalin da ake so a ma Nijar. Ba a neman alƙibla a ce za a wa Nijar alƙibla a cikin kwanaki 4. Wannan wasan yara ake, wasa ake da hankalin mutane. Ai zan san gaskiya muna. Conference National Sovereign wanda aka yi muhawara ta ƙasa da aka yi a 1991, ni ba a heni ba. Kwana kusan 100 aka yi, amma kwana 100 aka kusa yi aka zaɓi wanda suka jagorance ta, ba a cimma muradin da aka sa gaba ba. Tsakanin da Allah, in ba so ake a maimaita abin da aka yi a Mali, a Burkina Faso ba, wanda mutane su zama yan amshin shatar sojoji. Kaka za a ce a kwana 4 za a yi muhawara wanda za ta ba Nijar dama ta samu alƙibla mai kyau, wanda gobe za mu yi alfahari da Nijar da wannan. Alfahari da Nijar a dawo ta farkin demokradiyya. Wannan mutane ba demokradiyya ce a gaban su ba. Sabotaji ne suke yi, ta kulkulo ne suke ma abubuwan suke so su lalata tahiyyar, ɗin nan su ci gaba da makalewa a muradin iko. A zan can gaskiya mana.
Kana fafutukar kare dimokuraɗiyya ne, kuma ga shi dai an ce some-some wannan taro ne domin a karkata da Nijar ga mulkin dimokuraɗiyya. Kana ganin tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya kama hanyar samun zai shaƙi iskar 'yanci kenan?
To, a tunanina daman shi Malam Muhammad Bazoum ba kan ka'ida ake tsare da shi ba. Zalunci ne aka mishi, kuma akwai abubuwan da ba a so a bashi dama ya yi muhawara, ya sanya ya canza miyau da 'yan Nijar don a gane cewa me ya kawo, me ya umu ba isa juyin mulkin wannan. Juyin mulki da aka yi a Nijar, abin da sa ko ECOWAS ta kalubalance shi, juyin mulki ne da ba wanda ya tsammanin cewa za a yi shi. Nijar ta ɗauko hanya seti na yaƙi ta hanci da rashawa na ci gaba, amma mutane saboda sa ransu, saboda an hana su su yi wasa da dukiya al'umma, suka yi amfani da sojoji da suke musu kuma bisa suke musu biyayya, suka hamɓarar da gwamnati. Kenan in aka saki
Kana son ka ce dalilan da su Janar Tchiani suka bayar na karɓa iko domin saisaita Nijar ba hakikanin gaskiya ba ne?
A watanni 18 kowa ya ji a jikin shi, kuma mutane sun huto daga rakiyarsu. A yau a Nijar, a da mu zagi da cin mutunci babu wanda ba mu gani ba, muka jure saboda mun san muna kan hanyar gaskiya. Yau ɗan Nijar ka je ka musu shirar Tchiani ma, wallahi kun samu sai kun saba da shi, saboda babu gaskiya. Ɗan Nijar ya ganin cewa abin da aka sa mushi a rai, aka ce mushi za a yaƙi ta hanci da rashawa, ana nan ana ci hanci dumu-dumu. Mutane da suka sata dukiyar ƙasa suka almundahana, ga su da su wannan sojoji suke ɗasawa. Harkar tsaro ta taɓarɓare, ta zama ta jagwalgwale, babu inda ake tsammani, ba fiye da inda muke mutane tsammani. A yanzu wasu jihohi ma da ba san ba harkar tsaro, rashin tsaro sun fara su ma ɗanɗana kuɗin su. Kenan mutane wannan.
Chalimbo, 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 zan sake dawowa gare ka. Wannan batu da kake na batun tsaro, bari mu tambayi mai goyon bayan wannan gwamnati ta sojoji. Malam Ismail, kana tare da ni?
Eh, ina jin ku Binta.
Ka ji abin da Chalimbo ke cewa, harkar tsaro ƙarƙashin wannan gwamnati ta sojoji da ya kamata a ce su ne a sahun gaba na bayar da tsaro, amma abin na ƙara taɓarɓarewa. Me za ka iya cewa?
To abin da kowa ya sani ne, tsaro ba soja suka kawo shi ba. Kuma bayan juyin mulki su waɗanda suke goyon bayan hamɓarar shugaban ƙasa.
Ba soji ke kawo tsaro ba, ba soji ke kawo tsaro ba ka ce?
Nice rashin tsaro ba soja ya kawo shi ba.
Eh, amma dai sojojin sun ce rashin tsaro na daga cikin dalilan da yasa suka karɓa iko.
Saman mulkin su yana ciki. Abin da nake so ku gane, bayan hambarar da shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed, magoya bayan shi su suka ƙara zuba ma wuta fetur na harkar tsaro ta sake da gwalgwalewa.
Mun ga nan ga so aka yi da 'yan ta'adda, an san cikinsu shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi magana da kide. Akwai cikinsu waɗanda suke da alaƙa da 'yan ta'adda. Akwai waɗanda su suke kira 'yan ta'adda suna ba su bayani. Akwai waɗanda da su da 'yan ta'adda tare suke. Kowa ya sani shugaban ƙasa ya huto ya yi magana cikin makircin da aka yi, abin da ya har zuwan Tinubu a ƙasar Faransa. Manahicin da Faransa take yi na tsaro ya ƙara taɓarɓarewa. Da makamman da suke ba 'yan ta'adda, da abubuwan da suke kuɗaɗen da suke ba 'yan ta'adda, da wasu makwabtan ƙasar Nijar ta hanyar su ake so a shigo a ƙara taɓarɓare tsaron Nijar.
Amma Malam Sama'ila, baka gani duk wannan zargi ne?
Kuma duka wannan da hannuwan 'yan Nijar.
Kuma matsayin da Janar Tchiani yake shine
Ba zargi ba ne, shugaba Macron.
alhakin samarwa al'ummar Nijar tsaro ya rataya a wuyan shi. Kuma kasancewar shi soji, baka ganin 'yan Nijar za su so a ce yau sun ga Janar Tchiani a sahun gaba na magance wannan matsala ta tsaro?
Me Malama Binta, Janar Tchiani shi ne sahun gaba na samun magani na kauce wannan duka gwagwarmaya da mutane suke cikin 'yan ta'adda. Menene Janar Tchiani yau babu jiha guda ta ƙasar Nijar ko ƙauye ko gari wanda 'yan ta'adda suke kame da shi wanda ga su su ne an kame da shi. 'Yan ta'adda yau sai dai su buga su koma inda suka hutu saboda suna da mutane masu cin amana ƙasa da suke ba su bayani sama kaza sama kaza. Kuma wannan magana da ake cewa zargi ne, kowa ya sani.
Yanzu Malam Sama'ila, idan na
Kwatanta ma duniya suna samun wata alaƙa da su da Najeriya da ƙasar Nijar.
fahimce ka daga inda Janar Tchiani yake na ba a ganin shi a sahun gaba, daga can inda yake shine yake maganin wannan matsalar tsaron da ta'addabi 'yan Nijar kamar yadda Chalimbo ke faɗa.
Kamar abin da su suke son da suke shugaba Tchiani ya ɗauki bindiga ya je saman hilin daga, shi Bazoum ya yi shi ne, Muhammadu Isu ya yi shi ne.
Amma baka ganin shi Bazoum ba soja ba ne?
Shugaban ƙasa Tchiani ba soja ba ne, ba shi Allah ya rataya ma hakkin 'yan ƙasa ba. Ai duk wanda Allah ya rataya ma ai shi ma soja ne. Shi ne shugaban sojojin Nijar, ko ba haka ake wani ba? Chef Supreme des Armées. Duk shugaban ƙasa Chef Supreme des Armées ake cewa. Shi ne shugaban kowane soja cikin ƙasa. Shi ya kamata su je wakin gaba. Suna da wani mahimmanci, suna neman su samu ta hanyar da 'yan ta'addansu da waɗanda suke muna wuce da su a samu dama an san da ana so a halakar da shugaba Tchiani, ana so a kashe shi, ana son ya fita wuri a samu a kashe shi.
Chalimbo, Malam Ismaila,
To sai Allah ba ta ba.
kamar abokin tattaunawar mu Chalimbo yana da wani abin da yake son ya faɗa, na ga yana ta karkaɗa kai. Chalimbo, menene kake son ka fidda daga cikinka?
Malama Binta, kin ga irin wanda za su halarta taro na da za a yi na kwanaki 4, irin furancin da suke faɗi. Ga a zahiri mutane sun kasa kawo ma 'yan Nijar tsaro, amma ake nema a danganta shi da cewa ba Allah ba ne ma sanadi, a'a wani ne daban yake kewaya a Nijar, musamman ma wanda suke zargin ba a Nijar suke ba, su suke ba da rahoto. Ni a gani na, tun da shugaba Bazoum ya tsaye haltan cikin daji tare da shi Tani shi ya raka shi, ya je ya ziyarci talakawa kuma aka yaƙi 'yan ta'adda, me zai hana su wannan sojoji su je su yi koyi da wannan? Shekaran jiya ministan tsaro ya kewaya fa bakin fulaf tsakanin shi da ofishin shi bai wuce ba kilomita 1, ya tafi ya kai ziyara wa ya zo ga sojoji suke aiki. Ba tsaro ba a ba a rashin tsaro ba a yi mai bake ba, a Tillabéri yake, a yankin Difa yake, a yankin Agadez, a yankin Tawa yake. Mu muna so, mu 'yan Nijar ne, muna fatan Allah ba wannan sojoji sa'a.
Chalimbo, idan na fahimce ka, kana ɗaya daga cikin 'yan Nijar da zaka so ka ga cewa yau ga Janar Tchiani shi ma ya shiga daji domin tunkarar waɗannan.
Shi ya kamata ba ni ina ciki ba, kowane ɗan Nijar iya so ga Janar Tchiani a yanda yake nuna cewa shi namiji ne, iya son Nijar, iya so a kawar da tsaro, ya yi koyi da shi wannan farar hular da yake tsare da shi, ya tayi shi ma daji domin a yaƙi 'yan ta'adda. Ni yau a ci Nijar za ta kiraye mu, mu je mu yaƙi 'yan ta'adda, ina ba da rayuwa ta an domin kare Nijar. Don mi shi sojoji, shi da yake soji ya kasa yin wani abin ya kulle kan shi, saboda abokan mu'amala shi kansu bai yarda da su ba. Abu da ke son gaya muku gane cewa wai sojoji wanda aka sa maƙudan kuɗi aka ba su horo don kare ƙasar Nijar, an ɗauko su an maido su cikin ofishin fararen hula da suka yi karatu na yin aiki don wa gwamnati aiki, sun maye gurbin su. To wa zai je ya yaƙi 'yan ta'adda?
Ni za hana tsaro ya taɓarɓare? Kamata ya yi min da ma juna adalci. Mutane suna gani kamar wasa ne, rashin faɗin gaskiya kamar wani abun da zai wuce. A gobe billahi lazi za mu tsaya gaban subhanahu wata'ala wanda ya halicce mu, mu bashi mu yi bayani da harshen Larabci. Kenan ni a gani na, in yau sojojin nan suka yi abin ƙwarai, ina tsammani ni ne na farko da zan yi farin ciki, saboda yau ɗan ta'adda in ya zo bai da cewa kai ɗan adawa ne, kai ka tare da ni, in ya zo hallaka ka zai. Ni ina shirye in ba da rayuwata domin kare Nijar. Me za a da kai soji da aka baka horo ka tai ka yaƙi ɗan ta'adda, amma ka taho kana nan kai ne mai ba da marché public, kai ne kakarin ana taro kana gaban gaba. In ana ba da goyon taron goyon baya, ku ga inda suke hutuwa da sabbin kaya da galoli da etoile, sun zo suna nuna cewa su manyan sojoji ne. Me za hana su jagoranci kai ma 'yan ta'adda farmaki inda muke ganin manyan sojoji suke yi? Ba daidai ba ne ba. A dawo a gyara tahiyar wannan. Mu da muke faɗi muke ta a gyara, ba don ba mu son Nijar ba ne ko don ba mu son Tani, a'a, saboda muna ganin cewa ƴan uwanmu da ake kashewa bai cancanta ba. Ƴan uwanmu da suke gudun hijira su dawo birane, su bar garuruwan, su bar ƙauyukan ku, yara da ba su zuwa ekol, iyayen mu ciwo, iyayen mu ciwo. Ƙasa wannan muna son ta, muna son sojojin wannan su yi ƙoƙari su gani in ban mutu ba gobe na faɗi. Babu ƙoƙari, babu wata hoɓɓasa da wannan sojoji suke yi. Ai zancen gaskiya, babu wata hoɓɓasa da suke domin su kawo harkar tsaro. Kai cin hanci da rashin kanshi ma a cikin gari su ne suke tattalin shi, su ne suke ƙara hura wutar a cin hanci da rashawa. Ai amul da hana ba daidai ba ne ba. Malam, dan Allah, malam abokina, mun yi kwadago tare da kai, na san mutumin kirki ne kai, ka san ni, na san ka, abu da ya haɗa mu bin gaskiya ne. Ku huto ku gaya ma wannan mutane, ku ce musu a'a, a gyara tahiya, saboda babban son da za ku ma Cani, ku gaya ma Cani gaskiya. Lokacin ba mu muke huta muke kalubalantar shi, in ya tafi da baki mu muke za mu ce mai wannan ba daidai ba ne ba, ya kiyaye harshen shi, ya kiyaye kaza kaza.
Jalimbo, kana gani a wannan lokaci babu masu fitowa su ƙalubalanci yadda Janar Tchiani ke tafiyar da mulki kuma a bashi shawara ta yadda zai duba, saboda shi baya kusa da al'umma.
Su ma haka.
Kamar ire-iren ku kun fi sanin menene al'umma kukansu da suke, kana ganin babu mutanen da suke fitowa suna irin wannan?
Eh, matsalar ta yanzu a Niger kawai mai hudin gaskiya ba a ƙaunar shi. Mu in muka hudi sai aka ma adawa ce. Ni na fi so su da suke kusa da shi, su Malam Ismaila Muhammad, ni shi malam sunan shi malam, ka sani ni canga kai malam ka sani hudi ma na kusa da kai gaskiya shine ƙaunar shi. A jiya nake gaya ma wani cewa Najeriya
Shine na tambaye ka Canga, kana ganin ba sa gaya ma Tchiani ire-iren wannan gaskiya da kake so?
ba sa hudin gaskiya, kurin kokowa suke kawai suna
Amma menene yasa kake tunanin ba sa faɗa mai?
saboda ba sa son ƙasar, ba ƙasar bace a gaban su ba, muradun kansu ne a gaban su.
Menene a gabansu?
Saboda mai son ƙasa
Menene a gabansu?
mulki, samun mulki, samun mukamin, samun arziki. Shi kuma wannan abubuwa ne wanda Allah yake ba da, ba mutum yake badawa. Faɗin gaskiya kuma shi wannan wajibi ne da Allah ya ɗora ma duk wani musulmi akan shi ga ba shugaban shi gaskiya, ka ba shi shawara, ka mishi addu'a, fata alheri, fatan nasara. Shi ne muke yi. Mu ko za mu soki Cani, muna mishi addu'a Allah shirye shi, Allah ba shi sa'a ya gane cewa Niger ita ce dai ƙasar mu guda. Ba mu da wani abu da kuma dauɗa duniya za a samu mulki a duniya za a bar shi, za mu tada gobe Allah, kuma abin da muka yi a doron ƙasa shi za mu tada a mizani. Su gane cewa ba soyayya ba ce ga Cani, ba su gaya mishi gaskiya, su ce mishi Cani har ga tsaro ta taɓarɓare, ya kamata sojoji da suke na aka ba su makamai su koma filin daga, saboda akwai fararen hula da aka ɗauka don su yi wannan aiki a cikin birane. Haka shine adalci.
Bari mu ji mai Malam Ismail zai faɗa akan don sai ce wannan zargi ne kake musu. Malam Ismail, ka ji abin da Canga ke cewa ba kwa iya buɗe baki ku gaya ma Tchiani gaskiya akan yadda yake tafiyar da wannan gwamnati.
Eh,
Ya ce son abin duniya ne kawai kuka sa a gaba, ba wai ƙasar ba.
ai ai ya san mu kuma ya san
Me za ka iya cewa akan haka?
Malam Binta Canga ya san mu kuma ya san aƙidar mu, ya san a ƙasar Niger babu wanda ba mu iya faɗa ma gaskiya. Mu faɗa mu Bazoum, mu faɗa mu Mahamadou Issoufou, mu faɗa mu kowa gaskiya. Amma na so a dawo saman hirar mu ta wannan taron da za a yi. Wannan taron mahimmancin shi su Canga da suke ba sa nan da duka yawancin 'yan Niger.
No, ina son Malam Ismail, ina son ka amsa wannan zargi.
Mu muna magana in dai ana son ƙasar Niger, yau ƙasar Niger.
Ya ce abin da ya sa ba kwa gaya ma ba wannan Tchiani gaskiya shine saboda son abin duniya.
Zargi ne nake ganin kamar yake maka, amma ina son ka musanta ko kuma ka gasganta. Kana tare da ni, Malam Ismail?
Eh,
Wani abin da kika ga gwagwarmaya da ya kamata su yi ta samu ma harkar sadarwa mai kyau, amma sun rufe ido sun shiga abin da ba bai
eh,
Chalimbo, kana tare da ni?
shafe su ba. Ina tare da ku ya jabinta.
Network ɗin Malam Ismaila ya kasa ya mai da martani akan zargin da kake yi na cewa ba sa son su gaya ma Tchiani gaskiya.
eh, ina ina ziki.
Da yake kai mai fafutukar ganin dimokuraɗiyya ce, shin a taƙaice wani martani za ka yi kan abin da muke maganan cewa kwanaki 5 ko kwanaki 4 ne za a tattara kafin mu yi sallama, za a zauna a yi batutuwa akan batun tsaro, batun cin hanci, batun mayar da Nijar akan mulkin dimokuraɗiyya? Ka ce kwanakin nan 5, 4 ba su yi ba, kuma waɗanda aka gayyata an zazzaɓa 'yan amshin shata, zargi kamar yadda ka faɗa, ka ce 'yan amshin shata ne. Ka bayyana cewa 'yan ƙungiyar farar hula da masu ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa a Nijar sun ƙaurace ma wannan taron. Kana ganin kwanaki nawa ne ya kamata a ce an ja wannan taron domin a samu a ce an tattauna sosai akan waɗannan batutuwa da na lissafa?
A matsayina na mai kalubalantar wannan haramtaccen gwamnatin ta sojoji, na mai da adawa gefe, na yi addu'a. Allah sa wannan taro da za a yi ya zamanto shi ne silar haɗin kan 'yan ƙasa, ya zamanto kuma shi ne silar cin ci gaba na wannan ƙasar Nijar ɗin. Amma alamu na nuna cewa wannan abubuwa da ake yi ba daidai ba ne ba ake. Ana masha-masha, ana birkiɗe-birkiɗe, ganin cewa da ƙari da yaji ra'ayin gwamnatin ta soja shi ne ya kamata a zartar. Kwanaki da ya kamata a ɗauka, kamata a ɗauki a kaɗan wata 3, kuma a gayyato kowane ɓangare, da ɓangaren mu da muke adawa da su wanda da ƙarfi da yaji ake so ana mu shigowa Nijar saboda ana mun barazana.
Babu 'yan adawa ne a cikin zaman taron?
Kuma a babu. Duk wanda yake goyon bayan shugaba Bazoum, ko a Nijar kake, an san cewa kai kana iya ma zuwa ka faɗi gaskiya ba a gayyace ka ba. Saboda gwamnonin jiha su aka ba wuƙa da nama su zaɓi wanda za su wakilci. Kuna ganin ƙungiyoyi da dama sun rubuta kaza sun ce su ba a gayyace su ba, kuma sun ga an tura musu wakilai. A cikin ƙungiyar ma wai za a dubi wanda bai da
Amma an ce duk ɗan Nijar, an ce duk ɗan Nijar yana da damar halartar wannan taro.
A'a, in ba a gayyace ka ba ka zuwa. An binta, ina ga kamar kuna bambanta Najeriya ƙasar inci da Nijar ba. A Nijar wa zai tarki zuwa ya a walakanta shi, a ci zarafin shi, a ce ma ɗan leƙen asiri ne ma kama shi a kulle. Mata nan shugaba Bazoum tun mai adawa, kun gani ba ɗan siyasa ba ne, ba jam'iyyar Bazoum ba nake, ban kama ma Bazoum ba a yaƙin farfagandun zaɓe, amma an ɗauke mu cewa kamar kawai mu rantsuwar mu ma kawai da Bazoum muke yin ta, ba daidai ba ne ba. Mu muna waɗannan ra'ayinmu ne, muna duba yaya ƙasar Nijar za ta yi ta ci gaba ta bunƙasa. In yau Janar Tchiani ya zo da program mai kyau, ya aje kaki a yi zaɓe. In ya zo da program wanda ke gani ya gamsu, ya ba da hujjojin cewa shi zai, sai in zaɓe shi. Amma kawai ku ɗauki ƙasa, ku ɗauki ƙasa a notage, ku riƙe ƙasa, ku hana ƙasa ta ci gaba, tana ta yi kin tana wannan ta yi
Chalimbo, idan Janar Tchiani ya tuɓe, idan Janar Tchiani ya tuɓe kaki, kana daga cikin 'yan Nijar da za su zaɓe shi?
haƙuya. In ya zo da program mai kyau na ce, in ya zo da program mai kyau ya gamsar da ni, saboda ni kullum in zan yi zaɓe ina tuna Allah. Allah ya ce mun ka zaɓi a cikin 'yan takara, ka zaɓi wanda kake gani zai adalci, wanda kake gani zai zamto mai kishi addinin musulunci. Amma a wannan ɓangaren ni dai na san da ina da ƙinin cewa a Nijar a yanzu akwai wanda suka yi cani cancanta. Kenan ba zan zaɓe shi ba, amma tana yiwuwa lokacin za a zo da program mai kyau kuma in mance da can amana da aka yi na baya na ƙasa da komi da komi, in kama mushi ci zaɓe. Amma da wuya wannan tabbata.
To shi kenan Chalimbo, zan sake dawowa gare ka, bari in je ga Malam Ismail. Malam Ismail, kana tare da ni?
Kana tare da ni, Malam Ismail? Kayya kamar dai network ɗin Malam Ismail baya son ya bashi ya mayar da martani akan abubuwan da Chalimbo ya faɗa. Amma Chalimbo, kana tare da ni kai ai?
A ina yinki.
To daga ƙarshe Chalimbo, menene kake son ka gani ka ga wannan taron ya mayar da hankali har ma bayan taron, menene kake son ka ga cewa an cimmawa?
Shi wannan taro ya kamata da farko ma a yi raskuna menene a shekaru da muka na demokradiyya, wani shekaru fiye da 30, menene aka amfana da shi, menene ba amfana da shi ba. Kaka za a yi a magance baraka da take kunno kai tsakanin su sojoji da suke kowane lokaci suke kifar da gwamnati ta farar hula babu gaira babu dalili. Yaya za a yi a inganta demokradiyya tamu? Kaka za a yi a sa garan bawul ga wanda suke cin amanar ƙasa su zo su saci dukiyar al'umma su albazantara dukiyar ƙasa. Miya za a yi a yi yaƙi hanci da cin hanci da rashawa? Kaka za a yi a ɗora Nijar cikin turbar saman turbar ci gaba? Kaka za a yi ya zamanto kai ƙasar Nijar duk wanda za ta zama ƙasa wadda kowa zai sha'awa zama a cikinta? Kaka za a yi a magance matsalar tsaro? Kaka za a yi a ce a Nijar an duba wani irin fasali za a ba ma Nijar? Duka aka huda muna huci za a yi abu mai kyau, kuma mu ma da muke adawa da sojojin za mu amsa. Amma a kwana 4 ba da tsammanin cewa muhimman abubuwa, muhimman batu za a tattauna su. Wannan shirin in ko ba mu minti 10 da yanzu ba mu samu muka ba da albarkacin bakin mu. To kamar haka ne, kamar shirin, kamar wannan taron da za a yi, a ba mutane dama, a bari kowa ya zo buɗe albarkacin bakin shi. Kuma mutanen karkara da ake so amince da su, matasa da aka mira su 'yan kuran sojoji, ba daidai ba ne ba. Ya kamata a nemi mutane nagartattu masu inganci wanda an yarda da cewa wannan mutane suna da lattajantaka, a kawo su su yi bahasi, su waɗi gaskiya, su waɗi ya ne ya kamata a yi. Kuma batu da ya kamata a yi, babban batu, babban tubali na gina ƙasa, Hajiya Binta, babu kamar haɗin kan 'yan ƙasa. Wallahi ko me za ku yi in dai kan 'yan ƙasa a rarrabe ki, ba ku cimma muradun kanku. A koya ma mutane son ƙasa ba son wani ba. Ni yau ban nan ƙyamar ka saboda kai ba ɗan ƙabila ta ba ne ko kuma kai ba ɗan jiha ta ba ne ba. Ni ba ruwana da cewa kai ɗan jiha ta ne ko kai ba ɗan jiha ta ba ne ba, saboda ni ina duba cancantar ka. Menene kake ma iya ma 'yan Niger? Ni wani irin hoɓɓasa kake iya ganin cewa Niger ta ɗaukaka, talakan Niger ya ji daɗi, ya wuta cikin kuncin rayuwa. Amma mutane kawai saboda zafin rai, saboda son rai, sai su ɓoye wannan gaske, su take wannan gaske, su shiga suna wasu su ƙi buruzu. Ku duba ku gani yanzu abokin muhawara ta. Network ɗin shi wannan connection ba ta yi, bai samu ya shigo shiri ba saboda mutum ne wanda za a fara da shi, na san shi, ya san ni, tare muka karatun mu ma iri ɗaya da makaranta, abin da ya karanta shi na karanta a jami'a, aikin jarida ma da ya yi ni ma na aikin jarida. Kenan irin wani abubuwa ne kamar talakawa su bai da kansu wuta su gudda hannun cikin kokowar siyasa wadda ba ta da wani fa'ida. Bayan zaɓe, in zaɓe ya zo a kira ka je ka je kura. Amma sai ka ga mutane sun bar muhimman abubuwa nasu sun shiga wani abin da ba a gaishe su ba. Ba daidai ba ne ba mutane su zama suna da kishin ƙasa da son ƙasa, kuma ya zama to suna da kishin addini da tsoron Allah Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ya ce mu shimfiɗar da adalci da gaskiya a cikin mu.
To madalla Sha'aibu Chalimbo, da wannan batu naka na ƙoƙarin ganin cewa an daidaita an haɗa kan al'ummar jamhuriyar Nijar za mu kawo ƙarshen wannan tattaunawar. Kuma shirin Gaskiyar nan Magana na matuƙar godiya da ka kasance da mu, Sha'aibu Chalimbo. Chalimbo ya Chaibu Chalimbo, ɗan Nijar mazaunin Faransa wanda ke mai fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya, da kuma Sama'ila Muhammad na ƙungiyar Debout Citoyen masu goyon bayan gwamnatin soji. Gabaki ɗaya da haka wannan tattaunawar tamu ta yau ta kammala, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Ku kasance da mu a wannan tasha tamu ta DW Hausa a YouTube domin ganin wata sabuwar tattaunawar. Binta Aliyu Zurmi ke muku sallama daga nan Bonn.